Mai ban tsoro da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro kai ruwa da kada gwamna maganin waida. Faɗa ma bami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya tafi da kan gidan girka sai irin kiɗin turayen gidanmu ba mu buga mai. Saboda duk yadda muka girgiza su bai kai gayya. Ana mu turayen gidanmu sai jarumai kiɗin da sai kai dodo macigiyan dodanni. Uba su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uba su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad uban su Rukayya. Uban su Zainabu baban Umar da sai taro. Ana da kukan kura ka wace gayya karnai faɗa ma yaro bai san da akwai manya ba. Da yanzu kar ta san kar da kai da aranan gaba. To ina wani mai tambaya ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macidiyan dodanni. Mijin su Fatima giwa, mijin su Aisha da Balki, dodo mijin Maryama yara ko da mai gita. Don fara gobe addu'a da suka yi ma Ubangiji ya isan ma ga inda ba ka iya. Sun gaya mani sun gane gwamna baka da laifi, sun ce ka yafe masu laifukan da sun ka azama. Rashin sani ne su yanzu nasu sun yahe ma. Da yanzu kwaga ayyukan da gwamna ke shirya cikin jihar Zamfara sai da hasada ko kyama. Masada su kuma ba hakan garan su kaso ba. Suna ta bin shi da shari Shatima bai nunawa kamar damo shi ke ko sun mace shi bai koka. Hankulin da kake gashi Rabbi ya saka ma yau kana gaba don gaskiyar ka ce jarinka. Masada na nan na.
Jama'a, kamar da kuka gani, hukumar da ke kula da walwalar makarantun na allo da kuma ƙungiyoyin addinin Musulunci ita ce ta kawo ziyara zuwa Salisa domin su ga yadda suke gudanar da ciyarwa kamar yadda aka tanada. Idan masu sauraro ko wayanda muke tare da su za su gani, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, shi ne wanda ya ƙirƙiro wannan watan tallafi zuwa ga makarantun na allo da kuma wasu daga cikin islamiyoyi waɗanda adda watan almahajir, wanda suke ita wannan makarantar tana cikin wadda ta ci wannan gajiya karo na biyu. An bai da na farko kuma ga na biyu. Mai girma Honorable Special Advisor Dr. Sheikh Atiku Balarabe Sheikh Zawiya ya so ya halarto tare da mu, amma saboda wani uzuri mai nauyi bai samu zuwa ba. Wannan shine dukkan hukumar da sauran daraktocin da muke tare da su a nan gurin muka zo domin mu ga yadda kuke gudanar da watan wannan tallafin da aka baku. Ba shakka mun ga rabo, kuma rabo ya yi kyau. Abinci mun yaba da shi. Muna fatar ba don zuwan mu ba, ina fatar da cewa makaranta za ta riƙe wannan amana da aka ba su. Sannan abu na biyu, ɗalibai waɗanda aka ɗauki ɗawainiyarsu, in ji mai daraja gwamnan jihar Zamfara yana bai tallafi, muna son ku bambanta da inda ba a samu wannan tallafi. Sannan kuma ku sani wannan gajiyar da kuke ci, kuna cin ta ne alfarmar Ƙur'anin, alfarmar littafi mai tsarki, shine littafi a wato mai tsarki, Alƙur'anin Karim. Saboda haka ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe karantawarsa, za a samu duniya da lahira. Muna fatar shi mai daraja gwamna, wannan abu da ya ba na tallafi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan wannan, kuma Allah ya sa zan dalilin da zai yaye dukkan matsalolinmu. Ba za mu gushe ba muna nanata wato Honorable Commissioner Alhaji Abubakar S. Bawa Dambo, Jarman Bakura, yana cikin jajirtattun shugabanni waɗanda ba dare ba rana suna tare da mu domin ya ga nasarar wannan ciyarwa. Kuma Allah saka mishi da alkhairi. Daraktocinmu da jiya da yau da kuma yanzu suna nan suna ƙoƙari da sauran jama'a da wannan ofis, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Akwai irin su Malam Sufiyanu Isa Gusau, irin su Mai da TV, irin su Malam Abdullahi daga Friday FM da sauran jama'a, ko dare ko rana, duk lokacin da muka kira su a shirye suke a watan don su zo su bai da watan nasu gudunmawa. Muna fatar da mu da su da duk wanda ya bayar da waɗanda ke hidima, Allah ka haɗa mu a lada. Muna fatar a shugaban makaranta, kamar yadda muka gani na wannan abincin da aka bayar, to muna fatar ya kasance ɗalibanku su ƙara himma akan wannan karatu. Kuma muna ƙara kira gare ku da Allah su riƙe tarbiyya, sannan kuma amana, ya kasance a ci gaba da addu'a na samun zama lafiya, sannan kuma su ci gaba da addu'a irin wannan karimci da an kai, Allah ya sa a daɗa a gare shi. Sannan ku sani da cewa a nan cikin jihar Zamfara muna da makarantu sama da 400, amma Allah ya sa ku aka zaɓo. Saboda haka ya kamata ku yi godiya akan wannan. Muna fatar Allah ya taimaka, Allah kuma zai nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bayan wannan makarantar, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana irin wannan gwamnati ta samu a cikin wannan jiha tamu, wanda yake wasu jihohi na son yin haka, amma kuma Allah bai ba su iko ba. To ku da kun kai haka, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna yi mai girma gwamna, mai daraja gwamna addu'a cewa yanda Allah ya bashi wannan mulki, bai yi zato ba Allah ya bashi, to kuma ga yana aikin da jama'a ba su yi zato ba. Don haka muna fata Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara ƙarfafa mashi gwiwa don girma Alƙur'ani. Wannan makaranta da malamanta da ɗalibanta duka muna godiya ga Allah, sannan muna gode ma wannan hukuma, muna gode ma wannan gwamnati. Muna fata Allah ya sa wannan gwamnati yadda ta fara lahiya kuma ta ƙare lahiya. Insha Allahu ɗalibanmu sun yi alkawari da yadda Allah da duk mun kai darasi to za mu roƙi Allah ya kawo mana zaman lahiya a wannan jiha da kuma ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya. Kuma muna fata ita gwamnati kar ta kasa da wanga abu. Mun gode da an ka samu ciki, mun san ba don mun yi wasu makarantu ba an ka samu ciki, amma wani abu ne daga Allah, kuma muna gode ma Allah. Sannan kuma shugabannin nan muna godiya gare ku, yanda Allah ya ba ku ikon zuwa ku ga abin nan da aka yi. Muna gaya muku cewa da Allah ya sa kun zo ran Asabar, da watakila abincin da za ku gani ya yawa. Ba muna yi ne don wani ya gani ba, a'a, ai mu mun san muna nan tare da Allah. Don Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shi mai girma gwamna ibada ce yake, da ku duk wannan waɗanda yake mataimaka ne, ibada ce kuka, domin haƙƙin da akan ku ne kuka saukewa. To mu don me za a ba mu wannan haƙƙi mu ko mu ci abu? Ai ba mu san inda za mu ba. Da haka muna fata Allah ya saka mu wannan gwamnati da alkhairi. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka wace makaranta kake? Aji nawa kake? Da ka ci abinci da mai daraja gwamna ya samar, wace addu'a za ka yi ma gwamna?
Ɗan jira.
Na? To, amin, amin. Ka ƙoshi ko? Abinci ya yi daɗi? Mun gode ƙwarai. Taho kai. Me a sunanka? Malam Jafar Yunusa. Wanda gari hake? Muhaye. Ko me a sunan makarantar da hake? Salisa. Aji nawa hake yanzu? Ka kai hizo nawa? Hizo 7. Arrahman haka. Masha Allah. To yanzu ka ci abinci ka ƙoshi ko? To yanzu ana yin karatu sosai. Masha Allah. To mai daraja gwamnan jiha Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya samar da shi ta hannun mai ba da shawara a hukumar kula da makarantu allo irin tamu waƙa, wato Sheikh Atiku Shehu Balarabe Zawiya, tare da taimakawa sakataren zartar hukumar Malam Sani Abdullahi Baraden Jangebe.
Me za ka ce? Kana yi musu addu'a? Me ta wace addu'a za ka yi musu? Amin. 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 To Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya yi. Ya sunan ka? Masu Muhammad. Daga wani gari ake? Yan Bako. Ya sunan makarantar ku? Allah sa aji nawa ake? Ka kammala? Ka sha 60 gaba ɗaya? Masha Allah. To yanzu me haka yi na makaranta? Na littattafai. Masha Allah. To yanzu ga abinci mai daraja gwamnan jiha ya samar. Me za ka ce game da haka? Amin, amin. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Amin, amin. To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Ba gwamnan jiha shawara a wannan hukumar da take kula da ƙungiyoyin addinin Musulunci da makarantun allo, ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Dr. Atiku Shehu Balarabe Zawiya, tare da taimakawa sakataren zartar wannan hukumar, Malam Sani Abdullahi Baradan Jangebe, da kuma daraktoci suka kawo ziyara a wannan hukuma.